خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 4 miladiya 2022. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Suratul Baqara, sannan a aya ta 33, wanda yake ajiya mun karasa karatu a cikin aya ta 32. Mun yi sharhin abin da ta ƙunsa ita wannan aya ɗin, sannan mun shiga cikin aya ta 33, amma lokaci ya cin mana, ba mu karasa bayani akan ta ba. Yau insha Allah za mu ɗora ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na'am. Mun yi bayani a jiya cewa lokacin da Allah ta'ala ya cewa ainihin mala'iku su gaya mai sunayen wa'innan abubuwa, sai suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To sai Allah ta'ala ya ce to ya Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, ka ba su labarin sunayen wa'innan abubuwa ɗin. A jiya muka yi bayanin cewa magabata sun fassara sunayen wa'innan abubuwa da fassara daban-daban, kamar Zaid bin Aslam ya ce ya ambaci sunan kowane mala'ika da sunan shi, anta Jibrilu, anta Mika'il, anta Israfil, har ya lissafa ainihin sunayensu. Sannan kuma shi Mujahid ya ce ya ambaci sunayen wasu tsuntsaye ne kamar irin su hammama, tantabara, su gurab, da kuma sunayen dukkan abubuwa, wanda ke arwaito wannan daga Sa'id bin Jubair da Hassan da Qatada. Sannan muke bayanin cewa Muqatil bin Sulaiman shi kuma ya ce ya ba mala'iku labarin sunayen dabbobi na ƙasa da tsuntsaye gabaki ɗayansu, ya aikata hakan. To a wannan lokaci bayan da annabi Adam ya gaya musu sunayen waɗannan abubuwa, sai Allah ta'ala ya ce alam aqul lakum, ashe ban ce muku ba? Ana muke bayanin cewa wannan istifhamu ne littaqariri, dan tabbatar musu. Mana qultu lakum, na ce muku, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, na san Abin da yake ɓoye a cikin sammai da kuma abin da yake ɓoye a cikin ƙasai, duk na san wannan duka. Wanda yake ajiya muka yi ta'arifin gaibu a cikin harshen Larabci, sannan muka yi ta'arifin al-ghaib a fuska ta shari'a yadda malamai suka fassara, wanda ke mun kawo fassarar ta Ibn Arabi da Ragib al-Asfahani, sannan muka rinjaye da fassarar da take cewa huwa ma gaba anil hissi wa adrakahu al-insani bil khabar al-yaqini anillahi wa rasulihi, aw yabqa sirran maktuman ya ajizu al-insan an idraki wa la ya'lamuhu illa Allah wahdahu. Muka yi ta'arifin wannan gaibu din a jiya, muka ce gaibun wanda ya tattaro ma'ana gamsasshiya shine muka ce ma gaba anil his, shine abin da ya ɓoyu anil hissi daga waɗannan gabbai da muka ambata jiya guda biyar, sannan kuma ɗan adam ya riski sanin abin ta hanyar labari na yaƙini daga wajen Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma ya zanto wannan gaibu din yana nan a sirrance a ɓoye, wanda ke ɗan adam ya gajiya daga riskan shi, ba wanda ya sani sai Allah shi kaɗai kawai. An fahimci wannan ko? To akan wannan muka tsaya a jiya. In muka duba wannan ta'arifi na wannan gaibu din inda Allah ta'ala ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. An fahimci wannan? To nan muka ce gaibu din abin da ya ɓoyu daga idanuwan mutum, daga jin shi, daga shaƙan shi. An fahimci wannan ko? Da kuma ɗanɗanon shi, duk ya ɓoyi gare shi, shine ma gaba anil his. Amma kuma daga baya wa adrakahu al insan, mutum ya riski abin bi khabar al yaqini anillahi wa rasuli, da labari ne yaqini daga wajen Allah ko manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah na iya haka din, min da Allah ta'ala ya ce alimul ghaibi wala yuzur ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasuli fa innahu yasluk min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Yace alimul ghaib, Allah ta'ala shine masanin ghaib, wala yuzhir ala ghaibihi ahadan, baya bayin da gaibin shi ga wani illa man irtada min rasuli, sai manzo, sai jinsin manzanni. Kaga an wajen kenan wa adraka al insan bil khabar al yaqini anillahi wa rasulihi. Ko dai Allah ta'ala ya ba wanda daga cikin halittun shi labarin wani abu daga cikin gaibu, ko kuma manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya sanar da shi, shi kuma ya sanar da wasu daga cikin mutane. Aw yabqa, ko kuma ya zanto wannan gaibu din yana nan ya wanzu sirran, sirri ne shi maktuman, abin kuma boyewa, ya ajizul insani an idraki, dan adam ba zai iya ganin shi. Wala ya'lamu illa Allah, ba wanda ya sani sai Allah shi kadai, har annabawa da manzanni da mala'iku duk ba su sani. An bayyana wannan ko? To wannan shine gaibu, shine Allah ta'ala ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Ashe ban ce muku na san abin da yake ɓoye a cikin sammai, na san kuma abin da yake ɓoye a cikin ƙasai ba, ban ga muku hakan nan ba. An bayyana wannan ko? Haka Allah ta'ala ya ga musu, haka na san abin da ku ba ku sani ba. Dan duk abin da yake cikin sammai, duk abin da yake cikin sai Allah ta'ala ya sani, sai wanda ya ga dama ya sanar da wanda daga cikin halittun shi. Akwai kuma abin da yake bai ga kowa ba daga cikin manzanninsa, malakun muqarrabun ko kuma nabiyin mursal, ba wanda ya sani daga cikin wannan sai shi kadai kawai duka. Wannan shi ake kira gaibu. To wannan gaibu din ya kasu kashi biyu yanda malamai suke bayani akai, akwai ghaibun mutlaq da kuma ghaibun nasbi. An bayyana ko gaibu din kashi biyu ne su. To ghaibu al-mutlaq, al-ghaibu al-mutlaq, wannan ba wanda ya san sai Allah shi kadai. Mutumin da ya iddi'a'in cewa ya san al-ghaibu al-mutlaq kafiri ne shi. An bayyana wannan? To a nan ne akwai ka'ida da malaman tauhid suka aji akai cewa la ya'lamul ghaibu al-mutlaq illa Allah. Ka'ida ce ta ma wannan. Ba wanda ya san wani gaibu wanda yake mutlaqi, sakakken gaibu, sai Allah shi kadai. Ba wanda ya san wannan.
Allah kaɗai ya san wannan duka ake. To shi wannan al-ghaib al-mutlaq ya yake? Shine malamai suka ce huwa allazi yashtariku al-makhluqat kulluhum fi adam al-ilmi bihi. Shine ainihin gaibun da yake dukkan halittu sun yi tarayya akan rashin sanin shi. Duk halittu gabaki ɗaya ba wanda ya sani sai Allah shi kaɗai kawai. An bincin nan ko? Allah shi kaɗai ya san shi kawai duka. Ba wanda ya san wannan gaibu al-mutlaq din illa Allah kawai. Mana duk halittu gabaki ɗaya mu, mala'iku da aljanu da mutane, annabawa da manzanni, salihai da siddiƙai, duka mun yi tarayya a ran akan sanin rashin shi, ba wanda ya sani. An bincin nan ko? Ba wanda ya san shi. Innama ya'lamuhu Allah. Allah kaɗai ne ya san shi ko duka. Allah kaɗai ya san wannan. To shi kuma wannan gaibu al-mutlaq din wanda yake mutane ko duk halittun Allah sun yi tarayya akan rashin sanin shi, shine huwa ma kataballahu fil lawhil mahfuz. Shine abin da Allah ta'ala ya rubuta a jikin lawhil mahfuz na kaddare kaddare na tafiyar rayuwar mutane, na halitta, na abin da samu kowa daga cikin ba wanda ya sani sai Allah. Allah kaɗai san wannan shi kaɗai. Shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'asu. Qul, kace, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaib, waɗanda suke cikin sammai da ƙasai ba san gaibu ba, ba san abin da yake cikin sammai da ƙasai ba, sai ce illallah, sai Allah shi kaɗai. Wama yash'uruna ayyana yub'asu, sanan ba san lokacin da Allah ta'ala zai tada su ba. To wannan gaibu din da Allah ta'ala ya kore wa waɗanda suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasai, ya tabbatar wa kan shi kaɗai, shine ma kana maktuban fil lawhil mahfuz la ya'lamuhu illa Allah. Man idda'a ilmul ghaib mutlaq fa huwa kafirun. Duk mutumin da ya da'awan sanin gaibi wanda yake mutlaq, kafiri ne shi, wannan ba musulmi ba ne shi. Idan kuma kai ɗin nan ma kai da'awan cewa akwai wani mutum da ya san wannan gaibi al-mutlaq, ya san shi, kai ma kafiri ne. Shi ya kafirta, kai ma ka kafirta. Daka ba wanda ya san wannan sai Allah. Malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Mala'ika makusanci zuwa ga Allah ko wani manzo wanda Allah ta'ala ya aiko shi, ba wanda ya san wannan daga cikin su. Ba wanda ya sani. Sai dai Allah ta'ala yake dan tsinkawa wanda daga cikin manzannin shi wani abu na gaibu din. Gaibun mutlaq yake dan ba wanda daga cikin manzannin shi. Mun karanta aya da za ko akan wannan. To daka ba wanda ya san wannan. To shine malamai suke cewa fa man za'ama anna ahadan ya'lamu al-ghaib al-mutlaq, duk mutumin da ya riya cewar lalle akwai wani mutum wanda ya san gaibun na al-mutlaq, faqad kafar wa ashraka, ya kafirta kuma ya shirka. An kira shi kafiri ne saboda ya karyata Allah. An kira shi mushriki saboda ya hada wannan mutumin da Allah akan tarayya wajen sanin gaibu din duka. Aga ai shirka shine tare da wanda zuwa ga Allah ko? To ya shiga cikin wannan. An kira shi mushriki ne li'annahu qad sawa ghayra Allah, ya hada wani Allah billahi da Allah fi khasisatin, akan wata khususiya min khasa'is rububiyyati, daga cikin abin da yake banci rububiyya ta Allah subhanahu wataala, wa hiya ilmul ghaib. Wannan rububiyya ta Allah, Allah kaɗai yake banta da wannan. Sai muka ce wancan mutumin shi ma yayi tarayya da Allah akan sanin abin da yake rubuce a jikin Lauhul Mahfuz, abin da Allah ta'ala ya kaddara halittun shi. Ka ce da wannan mutumin da Allah duk sun yi tarayya. To nan ka zanto kafiri dan ka karyata Alqur'ani, dan Allah ta ce ba wanda ya san gaibi sai shi. Ka ce akwai wanda ya san, ka karyata Allah, ka zama kafiri kenan. Kuma ka yi shirka ga Allah saboda ka ce da wani da Allah sun yi tarayya wajen sanin gaibu din. Nan da ya kira mutum ya zanci mushriki shi ma nan. An bayyana wannan ko? A irin wannan duka ake. To nan wani zai iya tambayan cewa ai kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya kasance yana ba mu labarin wasu al'amura na gaibu. Yana gaya mana wannan abu. Ya ba mu labarin abin da ya shuɗe a can baya, kuma ya ba mu labarin abin da zai auku nan gaba, abin bai riga auku ba. Kuma wannan yana daga cikin gaibu wanda yake al-mutlaq, wanda yake rubutacce ne a jikin mahfuz. Kuma Allah ta'ala shi kaɗai ne ya san wannan abin. Man da Allah ta'ala yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba, ya ce illa Allah.
Wa ma yash'uruna ayyana yub'asu. To ga manzo Allah ya sani a nan. An bayyana wannan ko? To mu aqidin Ahlus sunna wal jamaa, shi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam lam ya'lamuha istiqlalan, bai san gaibin ba shi karan kanshi, shi gashin kanshi ya samu ya san su da kanshi. Bal allamahu Allah, Allah ne sanar da shi wannan gaibin. Wannan manzo Allah bai sani ba, daga baya Allah ne ya sanar da shi. Innama yu'allimuha bil wahyi, ko innama ya'lamuha bil wahyi. Lalle shi manzo Allah ya san wannan gaibin ta hanyar wahayi, ba wai istiqlalan ya san gaibin ba ne shi, ba haka ba ne shi. Shine Allah ta'ala ya ce alimul ghaib fala yuzhir ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Yace alimul ghaib, Allah ta'ala shine masanin gaibu, fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, baya bayyana da gaibin shi ga wani, sai ce illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yadda da shi, wato kowane manzo, mana duk manzani. Wannan min ɗin nan ba li tab'idiyya ba ne, li bayanin jinsi ko lil bayan. An bayyana wannan ko? Kowane manzo, sai manzon da Allah ta'ala ya zaba. Duk wani manzo Allah ta'ala ya zaɓe shi, kuma Allah ta'ala da shi, Allah ta'ala akwai manzan, duk wani manzo Allah ta'ala ya san da shi wani abu daga cikin gaibin shi. Shi ma kuma fa innahu yasluku min bayni yadayhi, Allah ta'ala yana sawa gaba gare shi, wa min khalfi, da bayan shi, rasada, wasu masu gadi, kafin a san da shi wannan gaibin daga ake. Aga shi kenan manzanni Allah ta'ala na tsinkayar da su wani abu daga cikin gaibul mutlaq, yakan tsinkayar da su wannan, amma ba sa sani istiqlalan su karan kansu ba tare da Allah ya musu wahayi ba. Suna sani ne bayan Allah ya musu wahayi, amma kafin a musu wahayi ba su sani ba. An bayyana wannan ko? Kafin a musu wahayi ba su sani ba, amma bayan an musu wahayi sun sani. Allah ta'ala ya san da su wannan abin, hakan ne yake zuwa. To da haka wannan gaibu al-mutlaq shine malamai suke cewa fala ya'lamu al-ghaibu al-mutlaq illa Allah, ba wanda sani sai Allah shi kadai. An bayyana wannan ko? Shi kadai ya sani. To duk mutumin da ya da'awar wani abu daga cikin wannan gaibu din, kafiri ne shi. In kuma ka kudirce a cikin zuciyarka akwai wani mutum da ya san wani abu na gaibul mutlaq, shi ma ya zama kafiri, kai ma ka zama kafiri. Kamar yadda zaka tadda wasu daga cikin shehunnai suna zama tare da ainihin muridansu, sai su cewa muridan, mun san abin da yake cikin zuciyarka, abin da zaka furta yanzu mun sani. Wannan kafirci, ba wanda ya san wannan sai Allah kawai. An bin wannan ko? Wannan ba gaskiya ba ne shi ake. To sannan abu na biyu kuma shine al-ghaibu al-nisbi, ghaibun nasbi. Wannan kuma shine huwa al-ghaibu allazi yakunu khafiyan an ba'd al-makhluqat ko khafiyan an ba'd al-makhluqina wa ya'lamu al-ba'd al-akhar. Shine gaibin da yake ya boyu ga sashin wasu daga cikin halittu, amma kuma sun sani daga cikin su. To shine al-ghaibu al-nisbi. Wancan gaibul mutlaq muka yi magana akan shi, shine muka ce huwa allazi yashtariku al-makhluqat kulluhum fi adami al-ilmi bihi. Duk halittu gabaki ɗayan su, mala'iku da mutane, aljanu, annabawa da manzanni, mutanen kirki da mutanen banza, kowa da kowa bai san shi ba, Allah kaɗai sani. Sai dai Allah yakan sanar da manzannin shi wani sashi daga cikin gal mutlaq ta hanyar wahayi. Su ma kansu ba su sani istiqlalan, sai Allah ya sanar da su ta hanyar wahayi. Shi kuma wannan gaibin nasbin zaka tadda wasu daga cikin halittu ya ɓoyi musu, amma wasu sun sani. An bincin nan ko? Wasu sun sani duka ake. An bincin nan? To kamar misali wannan shine kamar wani kayanka ya ɓace, baka ga inda yake ba. Kaga ɓace wanda baka san inda yake ba yanzu gaibin ne bin nisba ilayki, amma kuma ba gaibi ba ne ga wanda ya ga kayan, dan ya tsinta gashi ya gan shi a filin misali kenan ake. Kaga wani ya ɓoye ga wasu sashi, wasu sashi kuma sun gani. Kamar a yanzu duk abin da yake cikin aljihun, abin da yake cikin aljihuna gaibu ne bin nisba ilaikum, amma kuma ba gaibu ne a wajena dan na sani. Haka ma abin da yake cikin aljihunka gaibu ne bin nisba ilayya, gare ni ne, amma kuma ba gaibu ne a wajenka dan kai ka sani ke da kanka. To wani shi ake kira al-ghaib an-nisbi. Gaibi ne in an danganta shi ga wani, amma kuma ba gaibi ba ne in an danganta ga wasu daga cikin halittun Allah. An bayyana wannan ko? To irin wannan gaibi din Wannan wasu na sani, wasu ba sani ba. To wannan da'awar irin wannan gaibu din, mutum bai zantuwa kafiri dai na iwa ya sani ɗin. To shine malamai suke cewa wa kallazi ya'lamul mala'ika, kamar abin da anin mala'iku suka sani an amri alamahum, akan al'amarin alamihim, duniyar mala'iku. Wala ya'lamul bashar, dan adam bai sani ba. Abin da yake cikin duniyar mala'iku su sun sani, amma dan adam bai sani ba. Kaga shi kenan gaibun ne bin nisba lil bashar, amma kuma ba gaiba ne ga anin mala'iku su kansu. An bin wannan sai ka ce wa kallazi ya alamu ba'dal bashar, kamar yanda wasu sashin mutane suke sanin wani abu duna ba'adin, banda sashi. An bin wannan ya ce wa zalika ma yatawassalu ilaihi bi ma'rifatil asbab. Shi kuma wannan gaibin nasbi din, wanda ke wani ya sani wani bai sani ba ko, ana saduwa zuwa ga sanin shi ne da sanin wasu asbabu almuwassila ilaihi, mai sadarwa zuwa ga sanin wannan abin. An bin wannan ko? Idan akwai sababin abu ne ba gai ba ne mutlaq. Allah ta'ala ya san da wasu mutane kuma ya sanya wasu ba su sani ba, amma wancan mutlaqi Allah ta'ala bai sanar da kowa ba daga cikin halittu, duka an yi tare wajen jahilcin shi. Amma nasbi ya sanar da wasu, bai sanar da wasu ba. Sannan kuma akwai asbabun da Allah ta'ala ya sanya zaka sadar ka san abin. In ka bi asbab zaka iya sanin abin da kake, zaka iya bi. To wannan asbabu din kashi biyu ne su, akwai shar'iyya, akwai gairu shar'iyya. Yana iya kuma duk hanyar da ka bi, ko ta hanyar shari'a zaka iya sanin abin, ko ba ta hanyar shari'a ba zaka iya sanin abin, zaka iya sanin duka ake. To sai dai mutumin da ya bi hanya gairu shar'iyya wajen sanin abin ya aikata haramun. Wanda kuma bai bi hanya ta shari'a dan sanin abin ya aibi abin da Allah ta'ala yake so, babu komai akan shi, ya mai abin da Allah yake buƙata. An ba min wannan ko? To shi yake magana ake. To wannan ainihin asbabu shar'iyya din akwai aqaliyya, akwai kuma nazariya amaliyya. Asbab na shari'a na zan wani sanin abu gaibu annasbi din, akwai aqaliyya ta hanyar hankali, akwai kuma da ke nazariya al'amaliyya, na nazari, karatu da kuma aiki, zaka samu wannan abu. Wannan misali da aka kawo kaman asbabul aqaliyya wanda ke shari'a ta amince musu, sai suka kawo kalmasail riyadiyya, kaman mas'aloli na lissafi, kaman mathematics ke aiko, ai hankali ne duka ake, irin su chemistry, irin su physics misali kenan, duk hankali ne, asbabu ne. Wanda ya san sababin, ya san hanyoyin da formula da ake bi, zai iya samu zuwa ga natija amsa din. Wanda ko bai sani ba, ba zai kai zuwa ga wannan natija din ba. Ba haka wani misali kenan kai ka kenan. Allah ta'ala ya sanya wannan ilimi na lissafin nan, ilimi na kimiyya da fasaha, wasu za su san shi, wasu ba su san shi ba. Bai mai da shi gaibul mutlaq bai mai da shi haka nan. Amma kuma wajen sanin shi din sai ka bi asbab. Sababin nan sababi ne aqali, kun sababu aqaliyun, nazariyun, amaliyun. To wanda ya san sababin zai san abin, wanda bai san sababin ba, ba zai sani ba. Ta kenan ya zanto gaibu bin nisba ga mutumin bai san sababin zai san abin ba, bai zanto gaibu ba ga mutumin da yake ya san sababin da zai bi dan ya san abin da ake. An fahimci wannan ko? Irin wannan abubuwa da ake, mutum zai san wannan. To sannan kuma sababi wanda ke ghair shar'iyya shine kai riko da wani abu na sababi wanda shari'a bai ta yadda da shi ba, amma kuma zai sadar da ke zuwa ga sanin abin. To riko da wannan abin dan ka san wannan gaibin nisbi din shirkun ne asgar. An bin janna ko? Shirkun ne asgar, shirka ce karama. Amma iddi'a'in gaibu wanda yake al-mutlaq shirkun ne, kufurun ne akbar. Iddi'a'i na sanin gaibu an-nisbi ta hanyar bin shari'an asbab ba shar'iyya ba, wannan kufurin ne ko shirku ne asgar. An binci bambancin ko? Gaibul mutlaq idan mutum ya iddi'a'in sanin shi, ya kafirta, ya yi shirka, kafirci babba, shirka babba. Idan mutum kuma ya bi asbab na shari'a wajen sanin gaibu annisbi, Wannan yayi daidai, ya bi hanyar shari'a kuma Allah ya sanar da shi abin. Amma idan mutum ya bi hanya gari shar'iyya wajen sanin gaibu annisbi, kuma ya je ya sadu ya san abin, wannan shirka ce asgar, kufur ne asgar. An fahimci wannan ko? Shi muke magana ake. Yana za a gano wannan a fili, bari mu kawo misal da boka dan a gane ko akan riko da sababi shar'i ko gari shar'i. An fahimci wannan? Hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam magana akan boka, kamar hadisin da ya zo a cikin Muslim inda manzo Allah yake cewa man ata arrafan fasalahu an shay lan tuqbal lahu salatu 40 laila. Duk mutumin da ya je boka ya tambayi bokan wani abu amma bai gaskanta shi ba, zai yi sallah kwana 40, Allah ba zai ami sallar shi ba. Zai ta yin sallah nan babu lada akan sallar tashi. An ce kwana 40 ɗin nan kowane yini akwai sallah guda biyar ko? Haka zai salon nan guda biyar, guda biyar, guda biyar so 40, Allah ta'ala ba zai amsa ba. So da jajen boka ya tambayi boka wani abu, duk da bai gaskanta boka din ba, to zai kwana 40 Allah ta'ala ba zai amshi sallar shi ba. Sai kuma hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Imam Tirmidhi Ibn Majah suka fitar da shi, manzo Allah na cewa man ata arrafan aw kahinan fasalahu fasaddaqu bima yaqul. Mutumin da jajen boka ko dan duba ya tambaye shi ya gaskanta shi da abin da yake faɗi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, ya kafirta da abin da aka saukowa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. An bin wannan ko? Ku kallo nan, nan boka a nan, man ata arrafan aw kahinan fasalu fasaddaqu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. So me yasa boka yana da awon sanin gaibu? Yana da awon sanin gaibu ai ko? Boka yana da awon sanin gaibu, sai kira shi kafiri. To a nan boka din yakan faɗi gaibu guda biyu, ko dai faɗi al-gaibu al-mutlaq ko al-gaibu an-nisbi. Mai zuwa wajen boka yakan je wajen boka dan a gaya mushi abin da yake al-ghaibul mutlaq ko al-ghaibu an-nisbi. Yakan je wajen boka a bincika mai, zai tsaya takarar gwamna, zai ci ko ba zai ci ba. Wannan mutlaq ne ko nasbi ne shi? Mutlaq. Ba wanda ya san wannan, dan abin da Allah ta'ala ya kaddara dan adam ba wanda sani sai Allah shi kadai. Yana nan a jikin an riga a rubuta shi, yana nan a rubuce. Da haka ba wani mahaluki a doron duniyan nan sama da ƙasa da ya san abin da Allah ta'ala ya kaddara maka. Sai dai kana bin asbabu ne, abin da Allah ya kaddara maka sai ka same shi. To sai ka je wajen boka ka cewa boka za ka tsaya takarar gwamna, ya bincika maka za ka ci ko ba za ka ci ba. A ga wannan me kenan? Gaibu al-mutlaq. To nan wajen idan bokan ya ce za ka ci ko ya ce ba za ka ci ba, ko za ka yi gwamna amma ba wannan shekaran ba, ka gaskanta shi. Shi bokan ba a magana bokan ba, shi dama shi kafiri ne shi. Kai ne ake magana, kai ka zama kafiri. Su da ka gaskanta shi akan al-gaibu al-mutlaq, kuma ka yadda ya san gal mutlaq, ka kafirta, kafirci babba, sannan ka shirka, shirka babba, saboda ka hada bokan da Allah sun yi tarayya wajen sanin wannan gaibu din, bayan Allah shi kadai ya san wannan abin da kake. An fahimci wannan? Na biyu kuma mutum yakan je wajen boka a gidan shi an mai sata ko kuma kayan shi a ɓace, ya gaya maka ina kayan suke. Wannan gaibu ne annisbi. Dan kayanka da ya ɓace din, wani bawan Allah nan ya gani ya matsanta, kai baka gani ba, gaibu ne gare ka, amma wanda ya gani ya tsinta, ya zama nashi misali kenan, ya tsinci kayan, bai zanto gaibu gare shi ba ko? Sai ka zo wajen boka ya ga maka ina kayan suke. Boka sai ya bi asbabu ghairu shar'iyya, sai ce ai kayanka suna a gindin wata bishiya, ko wani bawan Allah ya tsinta a wajen shago wajen kaza, je ka tambaya zai baka kayanka. A wannan gaibu ne annasbi, amma kuma ta hanyar gairu shar'iyya ya bi ya gano abin da kake. Amma mai hanyar shari'a wajen gano abin, mu zuwa mu ta nema, muna tambayar mutane inda muke tunanin za a gani, mu tambaya a nan, ai ina tunanin yadda kayan a wajen layi kaza, a je a ta tambayar mutane. Aga wannan asbabu ne shar'i kenan ko? Sai a dace sai mu samu sai an ji kayan mu duka. Amma nan da boka ya bi nan, wannan asbabu ne gairu shar'iyya ya bi kuma a gano abin duka ake. An gane bambancin guda biyu misali kenan ko?
Haka suke duka ake. To duk wa'annan, wancan gaibin mutlaq ɗin nan da gaibin nasbi, dukkansu idan mutum ya iddi'a'in saninsu, wancan dai kafirci, wannan kuma idan ka iddi'a'in saninsu ta bin asbab gairu shar'iyya, ka yi shirka, kufurin asgar, duk da akwai saɓan tsakanin malami akan wannan. An bayyana wannan ko? To nan ka ɗauka gani, duk inda aka koro a cikin Alƙur'ani mai girma ake maganan gaibu, mutlaq ake magana akai. Sannan mai duk inda Ahlus sunna suke maganan gaibu, wanda san gaibu sai Allah, mutlaq ake magana akai. An bayyana wannan ko? Haka mun zaka da yan bid'a suna cewa ai likita ma ya san gaibu, matarka tana da ciki sai ya gaya maka za ta haifi mace ko namiji ko yan biyu. Wannan mutlaq ne ko nasbi ne shi? Saboda akwai asbabu na kayayyakin zamani, muhtari'at al'asariya, zai bincika dan a gano mace ne ko namiji. Amma shi likitan kanshi bai isa ba, lokacin da miji da mata suka sadu da junansu, mani da kwai suka shiga cikin mahaifa, ya ce maka an samu ciki ko ya ce maka mace ne ko bai isa ya faɗi wannan magana ba. Abin da yake cikin mahaifa Allah ta'ala shi kaɗai ya sani, gaibu ne wanda yake mutlaki. Amma bayan ciki ya riga ya bayyana ya yi girma, ai ko ya san tana da ciki, kuma an san dai ko mace ne ko namiji a cikin shi. Ita ma mai ciki za ta iya gane namiji ne ko namiji a irin ƙarfin jujjuyan yaron da kuma irin motsin da yake inda suna ganewa a isu da kansu bi tajriba. Ta haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, za ta gane namiji ne ko mace ne, saboda irin wahalan da cikin yake bata ana gano haka aiko. Wanda kuma an samu wani abu na zamani sai ya gano. Aga an wajen da likita ya bi ta wannan hanya ta zamani da wannan kayayyaki na zamani, ya gano cewa wannan cikin namiji ne shi. Aga nan ba gaibu ne a wajen shi, dan ya bi hanya ta shari'a ya gano. Mu kuma a wajen mu gaibu ne gare mu da mu ba. Shi ma kafin wani hanya din ya amfani da wannan kayayyakin, shi ma gaibu ne a wajen shi. Bai riga sani tukuna ake, amma nasbi ne shi. Wani zai sani, wani ba zai sani ba daga ake. Daka duk inda ka ji cikin Alkur'ani mai girma yana maganan gaibu, yana maganan gaibu ne wanda yake al-mutlaq. Sannan idan Ahlus sunna suka ce ba wanda san gaibu sai Allah, yana maganan gaibu ne al-mutlaq, ba nasbin can. An fahimci wannan? Shi ake magana akan shi. Da haka na kurki wancan la ya'lamul ghaiba al-mutlaq illa Allah. An fahimci wannan ko? To wannan magana muka kawo misalin da boka ɗin nan, cewa man ata arrafan aw kahinan fasa'alahu fasaddaqu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. To wannan wani irin nau'in kafirci ne da mutumin da ya je wajen boka? Ina tunanin ko da mu kawo zantukan malaman ba za a gane nau'in kafirci ko za a iya tafsili misali kina ake. To wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa kufur ne akbar, ko dai bokan ya baka labarin gaibin mutlak ko gaibin nasbi, kufur ne mutlak kawai. Suka yi riko da wancan hadisi, man ata arrafan aw kahinan fasa'alahu fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hakan nan babu tafsiri. Haka ko gaibin mutlak ne ko nasbi ne, kafirci ne babba. Haka mutum ya fita daga musulunci, sai ya tuba ya da zuwa ga musuluncin tukunna ake. Sannan daga cikin malamai akwai wanda sun tafi akan cewa kufur ne asgar mutlak kawai, ko gaibun mutlak ne ko gaibun ne asgar, nasbi ne shi, kufur ne dai asgar su ma duka. An bayyance wannan ko? Sai suka yi ruko da wata ƙa'ida da malaman tauhidi suka zo da ta cewa al-kufur al-munakkaru fil adillati kufurun asgar. Ita wannan ƙa'ida ce, al-kufur al-munakkar fil adilla kufurun asgar. Al-kufru al-munakkar fil adilla kufurun asgar. Mana duk wani kafirci da ya zo a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisin manzon Allah na kira, bai zo da alifin da lamun ba, an fahimci wannan ko? To nan kufur ne asgar. To shi ma wannan abokan nan ku kalle shi, man ata arrafan aw kahinan fasa'alahu fasaddaqu bima yaqul faqad kafara, ba alifin da lamun ba ko? Faqad kafara bima unzila ala na sai ce da haka ne kufurin ne asgar.
An bin wannan ko aka suka zo da shi. Sannan suka zo da ƙarin wasu dalilai kamar hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu da ya zo a cikin Muslim, da manzan Allah yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isnatani bin nasi huma bihim kufrun. Yace at'anu fi nasb, sai ce wanne ya hatu alal mayyit. Yace isnatani fi nasi ko bin nasi huma bihim kufur, ya ce kufrun, sai ce na kira ne ko, sai ce at'anu fi nasb, sukan dangantaka, kana sukan kabilan wasu mutane ko gidan wasu mutane, kana ganin kabilar ka tafi tashi, kana raina shi, kana sukan kabilar shi, za ce wannan kafirci ne. Wannan akbar ne ko asgar ne? Wanne ya ha'al mayyit, da kuma kukan mutuwa, daga murya, wayyo mun shiga kuma lallace, kufurin ne asgar ko akbar? Asgar. Sai ce me yasa? Dan ya zo da na kira. Suka ce al-kufr al-munakkar fil adilla kufurun asgar. Haka dalilin farko kenan ko suka zo da wannan. Sannan hadisi na biyu kuma hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhu, shi ma wanda Muslim fitar da shi da Bukhari sun fitar da hadisi din, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadrib ba'dukum riqaba ba'd. An ban nan ko haka sun zo da shi, la tarji'u ba'di kuffaran, haka shi ma wannan na kira. Idan to musulmi da musulmi suka zo suna yakan juna, suna faɗa da juna, sun ɗauki maka suna yakan junansu, sun kafirta ko ba su kafirta ba? Kufurin mene? Asgar. Sai zo da na kira shi ma. Sannan ga hadisi Ibn Mas'udin radiyallahu anhuma, yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Shi ma na zo ta na kira shi ma ko akan wannan duka aka zo, shi ma na kira ne shi. Shi ma ya zo da wannan, suka ce shi ma na kira ne. Sannan ga hadisin Jarir radiyallahu anhu wanda shi ma Muslim ya fitar da shi, yana cewa ayyuma abdin abika faqad kafara hatta yarji ilayhi. Mana duk ba wanda ya gudu mai gidan shi, ya gudu mai gidan shi, to nan ba din ya kafirta har sai ya dawo wajen mai gidan nashi, faqad kafara. Hadisin suna da yawa misali kenan akai suka ce al-kufr al-munakkar fil adilla kufrun asgar. Daka shi ma wannan man ata arrafan aw kahinan fa sa'alahu fa saddaqu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, shi ma kufurin ne wanda ke na kira shi ma. Da suna ganin kufurin ne wanda yake asgar, sawa'un ya baka labarin akan gaibin mutlaq ko akan gaibin nasbi, suka ce wannan shi haka yake. An bayyana wannan ko? Sannan kuma daga cikin malamai akwai wanda ya tafsiri. An bayyana wannan ko? Akwai wanda ya tafsiri. Bacin wancan magana suka ce su a wajensu duk kafirtun da ke akbar ne shi galiban a Qur'ani da hadisi yakan zo bil ma'arifa, alifin da lam, yakan zo da wannan da kake mu'arraf. In dai akbar ne shi yakan zo da alifin da lam, amma in asgar ne a cikin Qur'ani ko hadisi na kira yake zuwa shi. Amma suka ce wa ammal kufr al akbar fa innahu galiban ma yardu fil adilla mu'arrafan, hakan ne yake zuwa bil alif wal lam. An bin jannan ko? Wa ammal kufr al akbar fa innahu galiban ma yardu fil adilla mu'arrafan bil alif wal lam, galib haka ke zuwa duka ake. To sun yi tafsili akan wannan din, suka ce gaskanta boka qad yakunu kufran akbar wa qad yakunu kufran asgar, yakan zanto haka ne. An ban jannan suka ce fa in kana al'amru allazi saddaqa al-kahin, idan wannan al'amr da ya gaskanta boka akan shi mimma ya ta'allaqu bi shay'in min umur al-ghaib al-mutlaq, yana da alaka da abin da yake da ainihin gaibu ne na mutlaqi, to na mutumin ya kafirta kafirci wanda yake bayyananne, babban kafirci. An bin jannan ko? In dai wannan abu misali muka kawo ɗazu ai ko mun kawo misali ɗazu shi ma wannan muka kawo cewa ya zo jan boka yana tambayan boka ya gaya mai zai tsaya takarar gwamna zai ci, duk amsan da ya bashi ya ce zai ci, ya kafirta, ba zai ci ba ya kafirta. Duk wannan gaibi ne wanda ke mutlak, ba wanda sani sai Allah shi kaɗai duka ake, ba wanda sani sai Allah. To a nan wajen ya tambaye shi kuma ya gaskanta shi ga abin da yake da alaka da gaibu al-mutlaq. A nan wajen ya daidaita wannan boka ɗin tare da Allah, naka kafiri wannan mutumin shi ya yi shirka cikin rububiyya kuma ya kafirta da nassin alqur'ani mai girma, saboda ya karyata Allah. Allah ya ce shi ya san gaibu kuma kace ba shi san gaibu din ba.
An bayyana wannan ko? Shi mana da wannan. Sai suka ce abu na biyu shine, amma in kana al'amr allazi saddaqa fil kahin, in wannan al'amarin da ya gaskanta boka akan shi min al'umur na an al-ghaib an-nasbi ne shi, huwa kafirun kufrun asgar. An bayyana wannan ko? Ya kafirta kafirci wanda yake ani asgar. Wannan tafsirin shine daidai insha Allah, misali kenan ko? Daidai al-ghaib an-nasbi wani na iya sani, wani bai sani daga ake. Bokan kuma yayi amfani da sababi ghair shar'i har ya gano abu. Mun ce gaibu annasbi mutum zai iya amfani da wani asbab don ya san shi, amma gaibu mutlaq ba wani asbab da zaka bi don ka san shi. To sai ya amfani da ani asbab gair shar'iyya ya gano inda kayanka da ya bace yake. Ila kuna bayan ƙofa ka manta ka ajiye shi, ko rashin filan kan misali kenan akai, ko ka manta da shi, ko ka da shi a waje kaza, aga wani zai iya gani daga cikin mutane. Amma mun sai amfani da ainihin asbab gair shar'iyya, sai ya faɗa kuma aka ga dace aka ga abin. To wannan gaskanta shi da kai, kayi shirka asgar, kayi kufur na asgar. Dama shi kafin bokan shi kai ake magana ake. Amma sababi wanda ke shar'i shi ne muke maganan cewa a baza mutane, ka ba da cigiya a ta neman abin har a gan shi, aga sababi ne shar'i wannan ko? Sai ka gashi an ga abin ya bayyana gare ka, da wannan ko wanda bayyana gare shi wannan babu komai akan shi, ya bi hanyar shari'a kuma Allah ta'ala ya tabbatar da abin. An bince wannan. Amma wancan alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, nan wajen gaibi ne mutlaq ake magana akai shi, naka ba wanda ya tare da Allah wajen sanin shi. Kisa Allah ta'ala ya ga musu wannan. An bince wannan ko? Haka Allah ta'ala ya ga musu. Nan gaba mu ƙara bayani akan gaibu din akan wannan ko a wasu ayoyi na gaba insha Allah. Allah ta'ala ta da cewa wa a'lam ma tubduna, na san abin da kuke bayyanarwa, wa ma kuntum taktumun, da kuma abin da kuke boyewa. Na san abin da kuke bayyanarwa kuma na san abin da kuke boyewa. Ai mana ma tuzhiruna, abin da kuka bayyanar da shi, wa ma tukhfuna, da kuma abin da kuka ɓoye shi, din na sani. To tambaya a nan, wani abu ne mala'iku suka bayyanar da shi, wani abu ne mala'iku suke ɓoyewa da Allah ta'ala yake ci musu na san abin da kuke ɓoyewa, na san abin da kuke bayyanarwa? Wani abu ne wannan? Sannan shi ma malamai sun zo da zantuka guda uku akan wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce huwa amun, duk abin da ainihin mala'iku suka bayyanar, duk abin da ainihin mala'iku suka ainihin ɓoye, ya alamullah jami'a ma yabdunahu, duk abin da suka bayyana Allah ya sani, wa ma yaktumunahu, da duk abin da suka ainihin ɓoye shi ma Allah ta'ala sani. Ya alamu zawahirahum, Allah ta'ala ya san abin da yake bayyana gare su, wa bawatinahum, kuma Allah ta'ala ya san abin da yake ɓoye gare suka ɓoye. Ya alamu dalika, Allah ta'ala ya san wannan duka. Wala yakhfa ala Allah min amrin shay, babu wani abin da yake ɓoya game da al'amarin mala'iku, game da al'amarin halitta shi ma mu dukkan mu, duk abin da yake al'amarin Allah ta'ala bai ɓoye ga Allah ba, Allah ta'ala ya sani. Allah ta'ala ya sani duka, ya sani duka ake. Sai ka ce wannan amun ne shi, ba wasu abubuwa ba ne suka bayyanar ko suka ɓoye, a kowane abu da suke bayyanarwa Allah ya sani. Duk wani abu da suka ɓoye shi Allah ta'ala ya sani. Amun ne wannan duka ake. Haka nan mu ma kan mutane, duk abin da muka bayyanar Allah ya sani, abin da muka ɓoye ma Allah ya sani. Da haka ba wani abin da za mu yi ɓoyewa Allah ta'ala. Allah ta'ala ya san wannan abu. Sannan zance na biyu, malamai suka tafi akan cewa annal murada bi hadal maqam billazi abduhu, abin da ake nufi abin da suka bayyana a wannan matsayin shine faɗarsu da suka ce ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Haka sun bayyana da wannan ko Allah ta'ala ya san wannan abu. Wallazi katamuhu, kuma abin da suka ainihin ɓoye, huwa ma katamahu ba'dhum, shine abin da wasu daga cikin su suka ainihin ɓoye. Wannan wanda ake magana da shi huwa iblis, katamal adawata wal hasada li adam, ya ɓoye gaba da kuma hasada ga annabi adam. An bance wannan. To amma wannan zancen na biyun nan amma itiradi, dan Allah ta'ala yana cewa wa a'lam ma tubduna, Wa ma kuntum taktumuna. Nan mun faɗa cewa abin da suka bayyanar a wannan zancen ko shine ataj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sannan wa ma kuntum taktumuna, da kuma abin da kuka ɓoye, sashin ku suka ɓoye. Sai aka ce wannan sashin mala'iku ɗin, aka ce shine Iblisu, shine ɓoye. Ya ɓoye mene? Gaba da hasada ga Annabi Adam alayhi salatu wassalam. To nan itiran da aka samu shine ai ya zo da jamiri na jam'i, wa ma kuntum taktumuna. Nan kuma an ce Iblis, ai shi kaɗai ne shi, wa ma kuntum taktumuna. An saukar da wannan jamirin jam'i akan mutum guda ko akan halitta guda, shine Iblis la'anahullah. An bayyana wannan ko? To sai malamai suka ba da amsa da cewa irin wannan salon magana din ya zo a cikin zantukan Larabawa, ya zo ma a cikin Alƙur'ani mai girma. A yi amfani da jami'in jam'i amma mutum guda ake nufi. Mai da Allah ta'ala yake cewa innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aksaruhum la yaqilun. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aksaruhum la ya'lamun. Alhalin mai kiran manzo Allah mutum ɗaya ne shi. Sace innal ladhina yunadunaka aksaruhum la yaqiluna. Ba su da ilimi, ba su da hankali, ba su da tunani, wanda suke kiran suna ɗaga murya. Sai aka bi wannan salon duka ake. An bayyana wannan. To nan kuma an shigar an ce Iblis shine ya ɓoye gaba da hasada ga Annabi Adam. Wanda hasha a ce mala'iku sun ɓoye gaba da hasada ga Annabi Adam, shi Iblis ɗin. Dalili kuwa an haɗa ne dan yana cikin su, dan lokacin zamu ji anan gaba, lokacin da Allah ta'ala ya ce mala'iku su wa Annabi Adam ɗin sujada dan girmama shi da karrama shi, yana da ilimin da ba su da shi. Aka ce duk sun yi sujada ɗin illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Shi kaɗai ya ƙi yadda aka cire shi. Kaga shi kenan umarnin da Allah ta'ala ya bada da ya cewa mala'iku su sujada, Iblis na ciki. Sannan kuma labarin da Allah ta'ala yake badawa zai sanya khalifa a bayan ƙasa, Iblis na ciki wanda ake ba labarin duka, yana cikin mala'ikun da ake ba su labari duka ake. An binci wannan ko? Yana ciki. To shi sa Allah ta'ala ya ce abin da kuka bayyanar shine wannan. Abin da muka ɓoye, mana Iblis ke ne ya ɓoye, shine gaba da hasada ga Annabi Adam. Allah ta'ala duk ya sani, duk abin da zai auku Allah ya sani. Dama riga ya tsara shi, sai dai kuma yana bin shi ne akan yadda ya hukunta din dan abin ya tabbata, amma Allah riga ya sani haka zai auku. Gaban za ta da bayyana, Iblis zai gaba da Annabi Adam mahaifinmu, sannan kuma ba zai ƙyale mu yaran sai ya ga ya halakar da mu tukunna ake. Sai ya ga ya samu abota tafiya wuta tare da shi, sai ya samu wannan. An bayyana wannan ko? To shi yake magana ke. Zance na ainihin uku kuma shine annal ladhi azharuhu, lalle abinda su mala'ikun da suka bayyana da shi, huwa sujudi li Adam, shine yin sujada ga Annabi Adam. Wallazi katamuhu, sannan abinda suka ɓoye, huwa qawluhu lan yakhliq Allahu khalqan, Allah ta'ala ba zai halicci wasu halitta ba akramu alaihi minna, wanda suka fi karamci a wajen shi sama da mu. An bin wannan? Mamanu suka ce wannan zance ya taju ila dalil wa laysa thamma dalil alaihi, ina buƙatar dalili, babu dalili akan wannan duka. Amma wancan guda biyu akwai dalili akan su. Allah ta'ala ya san komai, ba ma sai an kawo nasi ba akan abin da muka bayyanar, abin da muka ɓoye, duk Allah ya sani. Sannan shi ma wannan ɓoye gaba, Iblis ya ɓoye gaba da hasada ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, shi ma akwai dalili, zamu karanta a gaba. Amma shi wannan cewa abin da suka bayyanar shine Allah ta'ala ba zai halicci wasu halittu ba waɗanda suka fi karamci a wajen shi sama da su mala'iku ɗin. Wannan yana buƙatar dalili. Babu dalili akan hakan da su mala'iku ɗin suka ce babu wani halittar da Allah ta'ala zai halitta wanda yake su karamci. Babu dalili akan wannan. An bin wannan ko? Babu nasi akan wannan duka ake.
To wannan su ne zantuka guda uku. Biyu duk suna dalili akan su, duk za su shiga cikin su. Amma wannan ɗaya na ƙarshen nan akwai illa a cikin shi, babu nasi ake. To akan wannan na ƙarshen shine za mu tashi akan shi a gobe insha Allah, an ce lokaci yayi, shi akan mufadala bainal mala'ikal bashar. Fifiko wa yafi daraja tsakanin mala'iku da mutane. Amincin nan ko? A ga dai annabi Adam ne Allah ya halicce shi. Kuma Allah ta'ala ya fifita shi akan mala'iku a babin mene? Ilimi. An bincanta wannan mufadala ce mutlaka ko akwai kaidi a cikinta? Gobe za mu ji insha Allah mufadala aqidan Ahlus sunna akan wannan, da kuma zantukan wasu daga cikin kungiyoyi irin su mu'tazila, irin su jahmiya, irin su asha'ira akan wannan babi din. Wa yafi wani daraja tsakanin wa'annan halittu guda biyu, mala'iku ko mutane duka ake? Za mu ji insha Allah ko? Sai mu tsaya nan mu karanta biyu insha Allah. Zuwa gobe sai mu dora ka in Allah ya kai mu.
To alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ƙara masa lafiya, ƙara kuma bashi ƙaimi wajen karantar da al'umma ya amfana da mu daga abin da muke saurara. Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, Allah ya sanya wannan aiki a mizanin kyawawan ayyukan malam. Malam, yaya matsayin shugabancin mace akan mata 'yan uwanta ko shugabancin makaranta idan ita take mallakan makarantar?
Wannan babu laifi, mace a cikin mata ƴan uwanta jagoranci su, wannan babu laifi. Ba gashi ne ya tabbata ma a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Waraka, hadisin Aisha, hadisin Ummu Salama, duka sun jagoranci mata wajen sallah. Ko? Duk sun jagoranci wajen sallah. Da haka nan mace za ta iya jagoranci a cikin mata ƴan uwanta, wannan babu laifi. Wanda yake ainihin Ummu Waraka, Aisha, Ummu Salama duk arwaito sun wa mata limancin sallah. Sai dai limancin mata wajen yin sallah ba sa shiga gaba yanda yake shiga gaba. A sahun gaba za ta tsaya tsakiyar sahun gaba din, sai a sahu a baya sauran matan da kake. A gefen ta dama ta da hagunta duk akwai mata kenan ko, tana tsakiyar su, sannan sauran matan suna bayanta. Haka ake sallah ne, haka za su. Da haka babu laifi mace ta zanto jagora a cikin mata yan uwanta, babu laifi wannan duka ake. Sannan kuma mace idan tana da ainihin harka ta kasuwanci, babu laifi ta naɗa namiji don tafiyar da wannan. Ita ce kasuwanci ne kuma shi ne ta shi jagoranci kasuwanci, kamar yadda ya auku duk da wannan kafin zuwan musulunci ne, a inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zanto yana wa ainihin Khadija hidima akan kasuwancinta, yana tafe-tafe, yana kama ta riba kasuwanci daga wannan. Babu laifi misali kenan ake. Wannan makarantanta ne, kai kuma kana aiki a wajen, ta naɗa ka headmaster ko principal. Wannan babu laifi misali kenan akai akan wannan ƙa'ida ko babu laifi ake.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Dangane da shugabancin mace ko kuma kafiri, ya za mu haɗa shi da halin da ake ciki a Najeriya da inda ake mulkin demokradiyya da musulmi da kafiri duk suna amfani da constitution? Allah ya mai da malam gida.
Abin da yake aukuwa shine bayanin da muke a baya na sharuɗa guda 10 muka kawo akan naɗa shugaba da musulunci ya kawo akai. Wannan wajen zaɓi kenan. Amma idan an tirsasa aka ɗora muku wanda Allah ta'ala bai yarda ya zan jagorance ku ba, za ku yi. Aka ɗauko kafiri aka ɗora akan ku, ya za ku yi? Aka ɗauko mutum aka ɗora ku, ya za ku yi misali kenan. Amma dai kai kaka ba da gudunmawa wajen naɗa wa musulmi ƴan uwanka kafiri ko mace. In ka ba da, Allah sai ya tambaye ka. Amma idan aka ɗora muku ba za ku yi, haka za ku yi daga kamar da aku gare mu a nan jihar Kaduna lokaci ai ko an taɓa samun hakan, bayan za ka yi haka, za ka zo na haka. Amma dai kaka ba da gudunmawa wajen yin haka in ka ba da wannan kuskure ne misali kin ake. An fahimci wannan?
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Idan zan yi wankan tsarki, ruwa da aka ce mutum zai zuba a kansa sau uku, zan iya amfani da mazubi maimakon hannu saboda hannuna baya ɗebo isasshen ruwa, kuma an ce ana so ruwa ya taɓa ko ina akan gashi?
Eh, babu laifi misali ki ba lalle da hannu ba, ko da an ɗibi ko da wani kofi ko ta ƙwarya haka na ɗiba a zuba aka ɗin, wannan babu laifi akan shi. Babu laifi. Ilimin mace ce tana gashi da yawa, kasan mata tana gashi da yawa ko? Da haka nan babu laifi dan ta kin sa mazubi din, ba lalle kin sa hannu ba.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi. Malam, shin ayar da Allah ya yi magana akan iddar mata inda yake cewa salasatu quru, ana gina hukuncin akan zuwan jinin ne ko ɗaukewarsa? Sa'annan idan aka saki mace ana iya a ina za ta yi idda, gidan mijinta ko gidan iyayenta?
Eh, to na farko wannan salasu quru din, qurdu din, qurdu malamai sun saɓani wajen fassarar shi, wasu na cewa haidu ne, wasu na cewa duhurin ne, wasu na ganin jinin haila ne, wasu na ganin kuma tsarkin ne. Da haka kowane waje akwai fuskar shi. Idan mun ɗauka jinin haila ne, idan jini na uku ya zo mata, ko da bar samu ainihin tsarki ba, ta kubuce maka, sai da sabon ɗaura aure, ta gama kenan ko? Idan kuma mun ɗauka tsarkin ne, idan jini na uku ya zo mata, kana iya cewa na dawo da ki, ba za ta kubuce maka ba tukunna kai sai jinin ya ɗauki. Kaga ta tsarki misali kenan ake. Mazan Malikiya suna ganin at-tuhuru, haka Maliki tafi akan shi, tsarki ne yake ganin shi. Da haka idan ta shiga cikin jini na uku, za ka iya cewa ka dawo da ita a cikin wannan jinin, in ta yi tsarki shin ta kubuce maka. Masu wurin malamai suna akan cewa jinin ake magana, tana shiga jini na uku ko ba ta samu tsarki ba, ta kubuce maka. An fahimci wannan ko? Wannan kuma shine raji insha Allah na jini din da ka so da sai sun yi magana akan haida mafi yawanci misali kenan ake. Haila ake magana akai ko? Sun zo aka magana haila ake magana akai. Da haka nan duk wajen biyun suna da fuskokin su misali kenan. Kuma ka ga Malik ya dan tsawaitawa akai ko misali kenan. Shi kuma wannan yana yin jini na uku yana shigowa yau ta shiga, shikenan ta kubuce maka. Tana cikin jinin ta kubuce maka, in saki ɗaya ne ko saki biyu sai ka shiga cikin manema, sabon sadaki, sabon akwati, san ta dawo wajenka duka aka ko haka za a yi. Idan ko saki uku da mace babu buƙata ba, kana saki saki uku ya gama, ba magana ma wai jiran wani abu, ba ta dawo wajenka ba sai ta yi sabon aure tukuna ake. In kuma na sauran malaman ne, tana in Malik ne, sai in ta samu tsarki tukuna ake, tana shiga jinin na uku din ba ta kubuce maka ba. A cikin jinin kana iya dawo da ta kafin jinin ya ɗauki, amma in ya ɗauke shi kenan ta riga ta wuce duka ake. An fahimci maganan ko? Bambancin kenan duka.
Na wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya ya albarkaci iyali. Malam, shin ya halatta mutum ya yi bankwana da iyalansa har abada a dalilin cewa zai koma masallacin harami domin samun garaɓasar ladan ibada a wajen, kuma ya yi ƙudurin ba zai dawo ba, a can yake fatan Allah ya karɓi rayuwarsa? Sa'annan kuma ya bar wa iyalansa duk dukiyarsa sai ɗan guzuri kaɗan wanda zai ciyar da kansa, sannan ya ɗan yi wata sana'a don kula da kansa. Malam, shin haka ya halatta ko da dukiyar da ya bar wa iyalan za su ishe su na lokaci mai tsawo?
To ai kamata ya ce ya sake ta ko? Kamata ya ce ya sake ta ko misali kenan ake. Saki ya kamata yi, ya tashi daga nan ƙasar ya kuma wata ƙasa da zama. Ko? Shi kenan misali kenan ake. Amma haka waye ya tafi kuma ba zai ƙara dawa ba, kuma ana magana aure. A wannan ai zalunci. Da haka nan kamata ya sake ta, shi kenan kawai duka ake. Ya koma Saudiya din shi ya canza ƙasa kenan can ya zauna abin shi. An fahimci wannan? To sannan kuma a Saudiyar ma idan ya zauna a masallaci bai sana'an komai, shi ma wannan laifi ne. Dole sai ya fito ya yi sana'a sama abinci ya ci. Kai zauna zaman banza haka ne. An fahimci wannan ko? Saboda haka ne sake ta kawai shine abin da zai kamata yi kenan. Da haka ne ta gaya mishi sake ta kawai. Ba magana aure. Ta zauna a nan wajen da aure akan ta bai sake ta ba kuma aka kuskure. Za ka gara ya sake ta ya kama gaban shi. Ita ma ta yi idda ta gama samu miji ta aura. Haka ya dace ai ko?
Tambaya ta biyu a cikin wancan tambayar ta gabata cewa mace a ina ta yi idda? A gidan iyayenta ko gidan miji?
Okay. Eh, mace idan an sake ta saki ɗaya ko saki biyu a gidan mijinta za ta yi ainihin idda, kar ta fita daga cikin gidan daga. An fahimci wannan ko? Nan za ta zauna ba gidan iyayenta ba. Har sai ta gama iddan tukunna, in mijin bai dawo da ita ba, sai ta kuma gidan iyayenta. Idan kuma Allah ta'ala ya kaddara zai dawo da ita, kaga ba wani tona asiri, ba wani ganin kuma ƙara dawo da kaya ko? Shikenan kawai sai dawo da ita, ba wanda ya san ma abin da ya faru tsakaninta da mijinta ne, sai kuma iyayenta kuma iyayen shi suka sa a riga an saki. Ta zauna a gidan ta gama iddanta, sannan ta koma gidan iyayenta. In kuma Allah ya kaddara za a dawo, sai dawo da ita shikenan. Amma in saki uku ne, ta kwashe kayanta ta kuma gidan iyayenta. Haka za ta yi ko? To shikenan ko? Insha Allah. Sai zuwa gaban Allah ta'ala ya kai mu da rai lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.